Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16 gajeren zango.
Faruk Yabo.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake saduwa a cikin shirinmu na yamma ga kanin labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta ce babu gudu ba ja da baya a shirin fara aikin sabuwar dokar haraji daga ranar 1 ga watan Janairun 2026. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun dakatar da ba da biza ga Amurkawa a wani mataki na mai da martani ga ƙasar Amurka. A inda Isra'ila ta soke ayyukan ƙungiyoyin ba da agajin gaggawa 37 masu aikawa, wato taimakawa Falasɗinawa da kayan abinci da magunguna a Gaza. Tuma da yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewar babu gudu ba ja da baya wajen tabbatar da sabuwar dokar haraji gobe 1 ga watan Janairun 2026. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da neman cikakken bayani akan wannan sabuwar doka da yadda take aiki. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Baya ga al'ummar ƙasar da ke korafin cewa ba su fahimci yadda tsarin wannan doka yake ba, jagoran adawar ƙasar Atiku Abubakar ya caccaki sabuwar dokar harajin. Ko da yake bayani kan sabuwar dokar, masanin tattalin arziki Dr. Kasim Garba Kurfi ya fayyace yadda lissafin yadda gwamnati za ta riƙa yanke harajin yake.
Yadda tsarin ya taho, daga wanda albashin shi ya wuce 800,000 za ya biya wato kishi 15. To wanda kuma ya samu sama da 2,200,000 har zuwa miliyan 9, shi zai biya kishi 18 ne. To wanda kuma samun shi ya kai miliyan 13 zai biya kishi 21 ne. Daga miliyan 21 har zuwa miliyan 24 duk za ka biya kishi 23 ne. Amma wanda samun shi ya wuce miliyan 25, to wannan zai biya kishi 25, wanda kuma za a ce ga masu samun kuɗi to abun gaskiya ya ƙaru.
Babban abin fargaba ga 'yan ƙasar shine yadda kaso 15 ke da yawa idan aka kwatanta da albashi da kuma tsadar rayuwa da ake fama da ita a ƙasar, da kuma yadda zai shafi talaka kai tsaye, abin da Dr. Kurfi ya ce.
To za a ce sauƙi ne ga talaka wanda albashin shi da daga 300,000 ne za ka fara biyan haraji, yanzu sai an kai 800,000, ƙaramin wato ma'aunin haraji ba za ka biya ko kwabo ba.
Har yanzu majalisar wakilai bata fitar da rahoton ta kan zargin sauya wasu sadarori cikin dokar kafin kaiwa shugaban ƙasa ya sanya mata hannu ba. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To madalla, gaida Rukayya. Daga nan 1 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2026 bankuna Najeriya za su fara cajin naira 5 na abin da suka kira wato stamp duty ga masu aiki da kuɗaɗe da suka kai naira 10,000 kenan. Wannan zai faru ne da zarar sabuwar dokar haraji ta fara aiki a ƙasar da tun ba yau ba masu aiki da kuɗaɗe suke ta wato kumfan baki akan yadda ake cire musu kuɗi. To sai dai sabuwar dokar ta cire masu aiki da saƙon kuɗi da asusun ajiyar da yake a banki ɗaya. A Najeriya fiye da iyalai miliyan 20 ne ke ci gaba da amfani da itace da kuma gawayi wajen girki, duk da yadda aka shafe fiye da shekaru 10 da komawa amfani da gas da kuma kalanzir. Ga Hauwa Haliru Gwangwazo da ƙarin bayani.
Duk da yadda aka samu ci gaba a fannin makamashi wajen daina amfani da gawayi da itace waɗanda ke taka rawa a gurɓata muhalli, har yanzu iyalai da dama na amfani da su a matsayin makamashin girki a Najeriya saboda yanayi na tsadar rayuwa. Cikin shekaru 10 da suka gabata, magidanta fiye da miliyan 1.500 ne suka koma amfani da gas ɗin. Masana harkokin makamashi sun hakikance cewa ba a samun ci gaban da ya dace a yawan mutanen da ake neman su riƙa amfani da gas, ganin yadda Najeriya ke cikin ƙasashe masu arzikin sa. An samu karuwar adadin gas ɗin da ake amfani da shi daga tan 250,000 a shekarar 2014 zuwa tan miliyan 1.5 a shekarar 2024, amma gwamnatin tarayya ta gaza cimma burinta na komawa amfani da tan miliyan 5 zuwa 6 a duk shekara a ƙasar, inda yanzu take sa ran cimma hakan nan da shekarar 2030. Hakan ne yasa 'yan kasuwa suka yi kiyasin cewa akalla iyalai miliyan 20 ne har yanzu suka larda amfani da gawayi da itace wajen girki, musamman a karkara, saboda matsalolin talauci da rashin abubuwan more rayuwa da ya sanya ba a ganin masu siyar da gas ɗin ma a cikin ƙauyuka.
A da Hauwa Haliru Gwangwazo. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bi sahun Nijar wajen haramtawa Amurkawa bizar shiga ƙasar don mayar da martani ga matakin da Donald Trump ya wato ɗauka a baya-bayan nan kenan da ya haramta ma 'yan ƙasar shiga ƙasar Amurka.